Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Kalamai na kai na kewa.
Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, kana kuma sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirin. Shirin nan ne fa naku, shiri mai farin jini, shirin Labarina. Shirin da har kullum yake kawo muku labarurruka waɗanda suka faru a kan kanku, musamman ma waɗanda suka shafi ɓangaren soyayya, musamman idan suka kasance rayuwar ba ta yi daɗi ba, ko kuma wani ɗan tasgaro ya faru a farko-farko, tsakiya-tsakiya ko kuma a ƙarshe-ƙarshe. Kuma sauraro, har ila yau wannan shiri yana nan yana dakon labarurrukanku ta hanyar wannan namba dai da muka saba faɗa muku. Ai ni yanzu na tabbata ma kun haddace ta. Yes. Amma dai zan maimaita musamman saboda waɗanda suka fara riskar shirin a halin yanzu ko a yau yau. Wannan namba ita ce 09028244111, 090 28 24 4111. Haushin kare kenan, 11. Mai sauraro, kafin mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, bari mu karanto muku saƙonnin da kuka aiko mana akan labarin da ya gabata.
Za mu fara da saƙon Firdausu Sula Idi, inda ta ce, "Salam, masha Allah, Allah ya ƙara basira ya kuma ƙara ɗaukaka wannan tasha mai albarka, ina muku fatan alkhairi." Hayota Mustapha Musa Daura ta ce, "Assalamu alaikum Antizi da Abdul mai masarautar surutu, ko kuma in ce tsokana, ina muku fatan alkhairi. Shawara ta ita ce ta yi ƙoƙarin haƙura da shi, ta kuma danne zuciyarta tunda har mahaifin nata baya so. Sannan ta ba mahaifinta haƙuri, ta nemi zaɓi mafi alkhairi a gurin Rabbus Samawa." Wannan saƙon kuwa cewa yayi, "A gaskiya na tausaya miki saboda abin da mahaifinki yayi na rashin kyautawa, wanda kuma ba hujja bane. Ki ta addu'a, idan alkhairi ne a gare ki Allah ya dawo maki da shi, idan kuma babu alkhairi Allah ya baki mafi alkhairi. Sako daga Saudatu Muhammad." Jiba Abdullah kuwa cewa yayi, "Soyayya kenan mai haɗawa da rabawa. Tuni dai shawara ta anan ita ce kawai ki roki Allah ya zaba miki mafi alkhairi. Sakon gaisuwa zuwa ga ma'aikatan White Blood." Munira Munira kuwa cewa ta yi, "Ya zaki yi? Sai dai ki yi haƙuri ki bar wa Allah komai, tunda dai wannan ce ƙaddarar ki, Allah ya zaba miki mafi alkhairi." Khadija Zango ta ce, "Assalam, barka da ƙoƙari. Wannan abu da rikitarwa yake. Abin da ya kamata ki yi shine ki mika wa Allah lamuranki, Allah ya kawo miki mafita, amin. Salam, gaskiya yar uwa abin a tausaya miki ne, amma idan kika yi tawakkali ga Allah wataƙila hakan shine alkhairi a gare ki. Har kullum mahaifinki ba zai cutar da ke ba. Allah ya baki wanda ya fi shi, amin. Yar uwa Zainab da Abdul, Allah ya ƙara lafiya, amin. Daga Zinat Sulaiman. Rahama baiwar Allah ta ce, "Assalamu alaikum. Antizi tare da Abdul, ina muku fatan alkhairi. A gaskiya yar uwa shawara ta ki ci gaba da addu'a. Allah ya zaba miki mafi alkhairi. Idan aurenki da shi akwai alkhairi sai ki ga Allah ya sa ya zama mijinki. Kuma idan bai zama mijinki ba, dama ba mijinki bane. Sai ki yi haƙuri, sai ki ga Allah ya sauya miki da abin da ya fi alkhairi. Ki ɗauka cewa ƙaddarar ki ce haka, kuma ki yi haƙuri ‘yar uwa, Allah na tare da masu haƙuri. Insha Allah za ki ga sakamako mai kyau." Mr. B ya ce, "Assalamu alaikum. Malam Abdul, duk turancin da nake koya maka amma baka iya ba, kar ka bani kunya mana. Cakwakiya kenan. Ni fa wannan labarin ya ɗaure min kai, dan duk wani uba na gari burinsa shine ya ga ‘yarsa a gidan aurenta a cikin kwanciyar hankali. Gaskiya na ji tausayinki. Ai so masifa ne. Babu abin da zan ce sai dai Allah ya kawo miki sauƙi ya kuma dawo miki da farin cikinki." Jamila Mas'ud ta ce, "Abdul da Antizi, ina miƙo gaisuwar fatan alkhairi. Gaskiya dole ne ki kwanta a asibiti, amma ‘yar uwa kin yi kuskure a ce mijin da zaki aura baki nuna shi ga mahaifinki ba." Saƙonmu na gaba ya fito ne daga Murtala Kunya, inda ya ce, "Salam ‘yar uwa. Da farko dai ya kamata ki je ki samu mahaifinki ki ji menene abin da yasa aka fasa ɗaurin auren. Ni a tunanina ba wannan matsalar bace, akwai wani abu a ƙasa. Idan haka ne, me yasa tun farko bai yi bincike ya san wane ne shi ba, kuma aka kawo masa kuɗin auren ya karɓa bai bincika ba? To gaskiya akwai lauje cikin naɗi. Ya kamata ki je ki binciki gaskiyar abin da ya hana. Sannan in kika tashi neman aure na biyu, to ki taho Kano, dan na san akwai wanda ya fi shi iya kalaman so." Mu karkare da saƙon Sa'iha Abubakar Susu, inda ta ce, "Assalamu alaikum, da fatan Fatan kuna lafiya. Anti Zainab da Abdulkarim, ina muku fatan alkhairi. Allah ya ƙara ɗaukaka wannan tashar, ya ƙara basira. Allah sarki Bilkisu, na tausaya miki. Abin da zan ce shine Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi, domin Abbas ya riga da yayi aure. Idan Allah ya sa shine mijinki, zaki aure shi. Idan kuma ba shi ba ne, Allah ya cire miki son sa a zuciyarki, ya zaɓa miki nagari. Kuma dole ki ji baƙin ciki domin kowa zai so ya ga ranar aurensa da masoyinsa. Allah ya sa hakan ya fi alkhairi, amin. Abdul, ya kamata ka fara soyayya, kai ma ka ba mu labari.
Barkanmu da dawowa. Masu sauraro, a yau ma muna nan da wasiƙa wacce aka aiko mana ita cikin wannan gida. Mai sauraro, kafin in ba ku labarin nan, ko mu sako muku wannan labarin, kun san fa an ce idan abin alkhairi ya same ka, ka faɗa mutum, idan kuma na tsiya ne ya faru, shi ma kar ka faɗa ko ka faɗa. A'a, dukkanin abin da ya same ka, gode wa Allah, kana kuma ka faɗa menene a ciki in dai matuƙar abin da ya same ka. Dan yanzu na san majority yanzu an fi faɗan abin da ya samu na alkhairi. Ko in ce kai an fi faɗan abin da ya shafi abin da ya fi na wanda ba na alkhairi ba. Amma mutum yana samun daɗi, habba, ya ka ji shiru kamar ruwan tekun can haka haka ya shanye shi. To ni ya sun zan gaya muku gaskiya. Ni ma abin alkhairi ya same ni in faɗa? Sa sun buɗe kunna to an ƙi a faɗa ɗin, an ƙi ɗin. Duk mai so ya ji wannan labarin, ya ji abin da ya same ni na alkhairi mai daɗi, ya biyo ni, ya turo kuɗi. Account number ɗina yana nan 00 guda 38, ka saka a ciki. In sha maka Allah kana sawa ni kuma zan turo ma labarin. Eh, ai na zo wasu suna ta cewa wai kai sai aukin karanta mutane labarin wasu kake, amma kuma har yanzu baka ba da naka ba. To ai ni in zan ba da nawa, ai sai ku ce na yi son kai ko kuma na zo da wani, saboda gaskiya kun san me yasa ba zan faɗa ba? Saboda gaskiya ni abin da ya same ni akan irin ɓangaren soyayyan nan ko, abba, yayi yawa. Yayi yawa. Ni fa da a ce ma ba a soyayya a duniyan nan ko da an fi jin daɗi, ina gaya muku. Ƙwarai kuwa. Saboda yanzu kun san kai, ni abin ma in na tuna ma ko, kun san me yake faruwa fa? Wai yanzu kawai bari in gaya muku, na je wata gurin wata, ni ne can, ni ne can, na gaya muku tafiya na yi ta kilo, ban sani ba, tafiya na yi da yawa, in je a ƙafa, in je a mashin, in je a adaidaita sahu, in je a ta, amma duk da haka, duk da wannan abun ina gaya muku, wai kawai ta zo ta gasa ma aya a hannu. Eh, amma fa ni fa ba aya a hannu ta gasa min ba, eh, ta wancan labarin, ni ba aya a hannu ta gasa min ba. Ni menene yafi daɗi ma a hannun ana sama shi? Ana san sweet za ku ce, sweet. Eh, to sweet ba shi da daɗi ni a hannuna. Kun san me yafi daɗi? Zuma, zazzaƙa. Irin yanzu tsakaninka da Allah, da a soka soyayyar zuma, da a soka soyayyar zuma mai saƙa-saƙa, da a soka soyayyar zuma mai ɗaci-ɗaci, wane ka fi so? To ni bari in tabbatar muku da cewa na fi son soyayyar zuma mai zaƙi. Kai ma don Allah wata ran a ɗanɗana masu, in ka je in saurayinki ya zo ki ce masa, da Allah yi min soyayyar zuma mai zaƙi, faɗa min in ji ya take. Wayyo Allah, I'm talking to you, ranan nan in kika kwanta ba za ki iya bacci ba. Murmushi, jin daɗi, farin ciki, walwala, nishaɗi, duka zai sauka a kanki. Kai ma haka. Ai ba abin da ya fi daɗi a duniya sama da ka samu wanda yake son ka tsakaninsa da Allah. Yes, ba soyayyar shaho ba, ka san akwai masu soyayyar tsuntsaye. Yau fa ba zan wani ja ku da nisa ba. Yau ba ni da surutu da yawa. Yes, yau man nawa da na sha ya kusa ƙarewa, ya je ƙarshe. Kawai yanzu a sakar muku labari, amma fa kafin nan, a danƙara muku waƙar soyayya mai daɗi ta sanya muku nishaɗi. ‘Yar kaɗan, wacce take hawa jirgin, ta sauka ƙasa nan, in ta yi sama da kai tsiri, sai ka tafi ka da ka ji miƙ. Amma fa gurin masoya, masoya ne suka iya wannan. Ka san ana samun su waƙar soyayya kaga kamar da shi take faruwa, irin a Indian nan. Ya sun to mu Hausa ne. Tab, majority ku duk ba ne, duk irin mu irin mu ne. Ya sun irin mu irin mu ne. To, masu sauraro, mu je mu shaƙata.
Na rasa mai suna irin kamannina, na rasa a zauna rana zafi kuna zo buɗe kirjina ki kama hannuna zuciya ki ɗauko ta ke ce.
Ni zan baki farin ciki na, ko da na mutu kin tsira, ko da zan mutu ban kwana, ba zan sauya tunani ba. Zan ɗau duka farin ciki na inda maka miki kwarina. Zuki duka jinin jikina in za ki rayu bakuna. Kauna ta wuce soki duba kamar na ce dare rana. Rana in ta fito da zafi zan kare ta da bayana. Ga inuwa ki shigo rana, ko za ta narka bayana.
Barkanmu da dawa. Masauraro, ga shirin nan, ga labarin nan, sai mu saurara mu ci. Sunana Kubra, ‘yar asalin garin Bauchi. Na haɗu da Habib ne ta hanyar wani group da ke WhatsApp. Muka saba. A haka soyayyarmu ta fara daga abota zuwa ƙaunar juna. Haka abin ya dinga faruwa kamar wasa har ta kai Habib yana iya zuwa garin Bauchi a kaina. Tun a zuwansa na farko mahaifina ya umarce shi idan da gaske yake yana sona ya turo magabatansa. Hakan kuwa aka yi. Habib a zuwansa na biyu sai gashi da manyansa. In taƙaice muku labari, har kuɗina aka zo da shi. Hasali ma aka sa mana rana tsawon shekara guda. Mai sauraro, yau bikinmu sauran wata guda, amma sai dai kash, wani abu da muka yi wanda ni a kan kaina yanzu mamaki na, me yasa ma muka je muka yi wannan abin? Ko kun san me shi? Muka je asibiti. Gwajin da aka yi mana shi ya tabbatar mana da cewa da ni da Habib dukkaninmu kariya ne na sikila, wato dukkaninmu jininmu AS ne. Gashi kuma muna matuƙar ƙaunar junanmu, amma fa mai sauraro, gwajin da muka yi gaba ɗayanmu iyayenmu babu wanda ya san da zancen. Yau gashi bikina yana dab, daga ni har Habib gaba ɗaya muna cikin ɗarɗar. Mu rasa ta yadda za mu sanarwa da magabatanmu. Gashi kuma soyayyarmu ta riga da ta yi nisan da matuƙar muka rabu da juna, ni dai na sani ta ɓangare na, ni Kubra ba zan iya rayuwa ba ba tare da Habib ba, kamar yadda na san zuciyar Habib tana matuƙar ƙaunata. Ni dai yau na tabbatar da cewa ko ba jima ko ba daɗe, idan har muka yi aure da Habib, za ta bayyana cewa mu dukkaninmu kariya ne. Gashi kuma muna son junanmu, bikinmu ya zo dab. Shawara a gare ku nake nema masu sauraro. Shin in je in sanarwa da magabatana? Domin shi Habib ya ce ba zai taɓa sanarwa da magabatansa ba, domin shi yana matuƙar tsoron ya rasa ni, kuma ya tabbatar da cewa in ya sanar, to fa a ƙarshe rabuwanmu ta zo. Ni kuma babu yanda za a yi in yadda in rayu ga ‘ya'yana amma kuma suna cikin wuya, suna cikin wahala. Mai sauraro, ku bani shawara. Shin in sanarwa da iyayena tunda shi Habib ya ƙi faɗi? Ko kuma in rufe mu je mu auri junanmu a matsayin waɗanda suka shahara a soyayya, ƙarshe kuma mu zo muna cikin nadama? Fatana a nan, ku bani shawara wacce zan yi amfani da ita ta zamo mana silar farin ciki mu daga ni har Habib. Amma har ga Allah muna matuƙar son junanmu. Na gode masu sauraro, sai an jima.
Na ce sanki nake, abokai sun ɗauke ni kamar wawa. Sun bar guna wai zuma ne raba ta a zamo gawa. In zan rayu da ke nufi na zan ƙyale su na zambawa. Zan hidima a gare ki tawa in zama aura kwatantawa. Zan ci ciyawa abinci na sai ki tsaya daga bayana. Sun rasa gane me nufi na, sun ɗauke ni Kamar saka. Yadda ka ɗauki salon kalar ta ta kyau muni halin saka. Ruɗani na shigo na so ne, ƙauna za ta zamo sarka. In dai za a rufe kiki ne, a fidda ke ni a san sarka. Ki je ki rayu kamar kowa, ni zan rayu gidan gabza.
Barkanmu da dawowa masu sauraro. Ana dara ga dare yayi. Kun ga su soyayya su bata samu tangarɗa ba, ba wani cakwalkwali ba ta ɓangaren waye ba, amma fa sai gashi wani ɓangaren kuma ta bullo. Wato haka Allah yake lamarinsa. Kai a ganin ka gaba ɗaya lissafi kawai ai an riga an gama aure. Kun duba fa yanzu fa wata guda ake magana. Amma gashi wani abu ya gindayo wanda idan har suka yi gangancin yin wannan aure, to wata wahalar ce za ta tattara a gare su, za ta zo musu kuma musamman kan ‘ya'yansu. Ka san a duniya ba abin da iyaye suka fi ƙauna sama da yaransu. To yau a ce dan ya ilahil alamin, a ce yau ga ka lafiya lau, uwa lafiya lau, amma yaranka ai ta samun cakwalkwali. Yau ku ne hanyar asibiti kullum kullum. Gaskiya ni kaina fa da zan ba su shawara. Kawai wallahi ku haƙura da juna. Ni fa a shawarce kenan. Da ni gaskiya gaskiya ba zan so ku shiga wannan wahalar ba. Saboda koma ba don nan ba ko don abin da shi wanda zai aure ki ɗin zai ta kashewa ‘ya'yansa waye waye, sai kaga ƙarshe rayuwar ta zo ta ba ku wuya. Amma fa wannan shawara ta ce, kuma ita shawara dama an ce ta rage ga mai shiga rijiya. Masu sauraro, kuma a nan tana sauraron shawarar, domin da bazarku muke rawa, su ma wanda suka turo da labarin nasu da bazarku suke rawa.
La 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 la, kin tafiya dawowa na sanni ne zaɓinki. Don Allah ki rabu da shi, sirri na je ki gani, soyayya ba hadari wani sa'i.
Kin tafiya dawowa ni dai shi ne zaɓina. Dan Allah ka rabu da ni, sai ka sani a garari. Soyayya akwai haɗari wani sa'i.
Kin tafiya dawowa na sanni ne zaɓinki. Don Allah ki rabu da shi, na dawo ki nazari, soyayya ne da haɗari wani sa'i.
To masu sauraro, a nan za mu dakata a cikin wannan shirin ƙayatacce, shirin da ke sa ku nishaɗi, shirin Labarina, shirin da har kullum tashar White Blood Multimedia, tasha a bas sauraron ku, ta sanya ku farin ciki, ta sanya ku nishaɗi. Kana a har kullum ita ce dai tashar nan mai farin jini. Mai sauraro, tasha ce da take ɗaukan nauyin kawo muku shirye-shirye masu daɗi gurin sauraro da kuma daɗi gurin al'amuran rayuwa. Domin tashar nan ba ta hana aiki fa, kana aikinka kana sauraro. Ah? To mai sauraro, ni ne naku a har kullum Abdulkarim Ibrahim Ishaq Sallari nake ce muku ni dai na yi ta can, amma ba ta nan ba.
Kalamai na kai nake.